بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu bibiyan mu a daidai wannan lokaci a sabon shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi ya ake karatun Alkur'ani mai girma kama anzalahu subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A darasinmu da ya gabata, bil iktisar, mun gama da abin da ya shafi maddu tamkin. In Allah ya yarda, yau abin da za mu yi magana a kayi shine almaddu lazim alkalimi almusaqqal. Almaddu lazim alkalimi almusaqqal. Mun ɗauki almaddu lazim ne na wannan alkalimi kal saboda a kacokan muna da maddul lazim. To muna so mu yi takasir maddul lazim ɗin, shi yasa muka raba, amma da ya kamata mu fara yin bayani ne akan mene ma'anar maddul lazim. To amma yanzu mun ajjala wannan, muka ajjala waccar saboda muna so mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya in Allah ya yarda. Idan mun ce almaddul lazimul kalimi almusaqqal, wasu sukan iya cewa almaddul lazimul musaqqalul kalimi. An yi ta'arifi da yawa, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza, amma abin da muke so mu gane, ta'arifi mafi sauƙi shamili, in an ce almaddul lazimul kalimi almusaqqal shine huwa an ya'tiya ba'da harfil maddi, ba'da harfil maddi sukunun asli, sukunun asli fi kalimatin bisharti kaunihi mushaddada. Hadha huwa at-ta'rif. Duk wannan ta'rifat din da ake yi, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, amma mafi shamilin ta'rifi kawai shine ma huwa al-maddul lazimul kalimi al-musaqqal, wa ma huwa maddul lazimul musaqqalul kalimi, huwa an ya'ti ba'da harfil maddi sukunun asli fi kalimatin bi sharti kaunihi mushaddada. Idan mutum wannan ta'arifi shikenan ya zama shamili gaba ɗaya. Ma'ana huwa an ya'ti ba'da harfil maddi, shine a samu bayan harafin madda mu samu me sukunun asli, ba sukunun arid ba, ɗauri na asali, amma sharaɗinsa fi kalimatin, Allah ya kuna fi kalimataini, fi kalimatin. Abu na gaba, bi sharɗi kaunihi mushaddada, kuma ya zama mushaddadi ne, ba kawai mutaharriki ba shadda ba. To idan mutum ya ɗauki wannan ta'arifin, gajere ne kuma shine shamili akan duk sauran wa'annan ta'arifat ɗin da ake kawa. Huwa an ya'ti ba'da harfil maddi sukunun asli fi kalimatin bi sharti kaunihi mushaddada. Shikenan mutum yayi ta'arifi, ta'arifi ya samu na almaddul lazim alkalimi almufakkal. Tayyib, idan muna magana, to tunda mun kawo ta'arifin sai mu gane wato shi almaddul lazim alkalimi almusakkal, daman mun ce ya zama bayan harafin madda. Harful maddi ne, akwai alwawu, akwai al'alif, akwai alwawu, akwai aliya. To babu wani misali a ƙur'ani ko guda ɗaya na almaddul lazim alkalimi almusakkal na ɓangaren ya'un.
Imma alif wa imma alwaw, amma bayanin ya'un babu ita. Kenan maddul lazimul kalimi al tana takaituwa ne akan harufan madda guda biyu. Kar huwa an ya'tiya ba'da harfil maddi. Ka san huruful maddi kuma salasa, to shi yana amfani da guda biyu ne dan babu misalin na uku a cikin Alkur'ani. Sai bari mu ba da misali, mu ɗauka na alif, mu ɗauka Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhaqqa. Almaddu wannan daman bi sharɗi kaunihi mushaddada, ga shaddan mu tazo, za ka yi madda ne mushbi'a, ma'ana sittu harakat. Alhaqqa, wannan alayin madda, amma alayin karantawa kuma sai mutum ya kula. Wannan qafun harfun mufakham, wa hadhihi alha wal hamza la tufakham, la taqulu alha, la, bisabab alqafi taqulu alhaqqa. Indama tantiqu bil qafi ya'ti at-tafkhim. Lokacin da zaka yi furci da wannan qafun din, to a nan ne zaka yi kauri. Alhaqqa, qa qa, to ya zama kaurinka kuma ya kare akan iya wannan qafun, domin wannan ita ma kaurin qafun kar ya ɗauke ta. La taqul alhaqqa, la, alhaqqa, qah. Hadihi wannan bata daga cikin harufan da ake kauri, wannan bata cikin mai kauri. Mai kaurin kawai a nan ita ce alqafu, dole sai mutum ya kula. Na biyu, fa'idha ja'ati as-sakha, as-sakha. To nan kuma sai mutum ya kula, sadun harafi ne mai kauri. Idan sadun ɗin nan ta zo bayan wannan alif ɗin, alif ɗin ne ya zo bayan wannan budda, wannan alif ɗin shi ma ya koma mai kauri, bayansa kuma harafi ne mai kauri. Yanzu mun samu kaurara a nan, wannan shi kaɗai ne bai da kauri. Fa'iza ja sa sa, la taqul sa, la sakha, la taqul sakha. Wannan ma ya koma mai kauri, hadha khata. Hakan nan fa'iza ja'at ad-dammatul kubra, ad-damma. Idan ad tana da kauri, amma almim kar ka kuskura ka mata kauri. Fa'iza ja'at ad-dammatul kubra, la taqul dammatul kubra, hadha khata'un wa khata'un wa wannan shine kenan tana zuwa akan me? Akan abun da ya shafi alif, ita almaddul lazim alkalimi almufakkal. Tayyib, na biyu tana zuwa akan me? Tana iya zuwa akan wawun. Tana iya zuwa akan wawun. Qul afa ghayra Allahi ta'muruni ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Kaga ta'muruni a'budu kenan tana zuwa almaddul lazim alkalimi almufakkal, kuma tana zuwa domin wawu shi ma min hurufi almaddi. To wayannan misali ne, duk inda ka samu almaddul lazim alkalimi almufakkal tazo, imma alif ne wa imma alwawu. Amma La tujadu ayyu misalin fil Qur'ani ala harfi alya, babu shi a cikin Alqur'ani. Lokacin mu yayi, za mu takaita anan. In Allah yadda, a darasin mu na gaba za mu ci gaba akan bayani akan ita wannan madda. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim.